Albarka da'iman abadan duniyarmu da lahiranmu. Ya sanya rahama da jin kai zuwa ga magabatanmu, malumanmu, shehannanmu wanda suka gabata, wanda suke cikin kaidar hayat kuma muna roko Ubangijin Allah ya kara musu lafiya da yawan rai. Uwaye waɗanda ke gidajen aurensu, Ubangijin Allah ya tabbatar da lafiya da zaman lafiya. Ya hore zuri'a masu albarka, zuri'an da za su tashi suna gwagwarmaya kan soyayyar Muhammadu Rasulullahi, suna riganganto. Ya raya, ya tabbatar waɗanda ya zamanto mai ba su da aurayyan maza da mata, muna roko albarkan wannan taro Ubangijin Allah ya ba su. Mahajjata a cikinmu Allah ya karɓa, ya hore muna ziyarar manzon Allah. Waɗanda ba su taba zuwa ba, Ubangijin Allah ya yi dalili ya hore muna zuwa aikata aikin haji, ziyarar Shaina Ahmad Tijani, ziyarar Muhammadu Rasulullahi, ziyarar Maulana Musa Waqti, har ya kai ga ziyara ga junan mu don Allah saboda Allah, tare da yawan gafarta ma junan nakinmu. Tilawan Alkur'ani yana kore dukkan wani hikudu, dukkan wani dufu na zuciya yana ƙone shi kuma yana tarwasar da shi. Ganin aibin junan nakinmu da muke ganin nan duka ya zamanto mai mun kankare shi mun zubar albarkan Alkur'ani. Kamar yadda shi Maulana Musa Bil Waqt ke faɗi: "Walin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun, fal adab al adab ya za saliki, fa innahu al babu li kulli saliki." Muna roko alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sanya muna kiyaye Alkur'ani da kuma aiki da shi, kamar yadda Maulana Musa Bil Waqt ke cewa: "Faltajalanna hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim, shauqi wa hubbi fika la yashfi," ya ce, "siwa hululi wartahali fi." Muna roko albarkan Alqur'ani ya katangance muna zuciyarmu, dukkan wani abin da zai taba zuciya ya zamanto yayi dauda, yayi ban kazanta, ya hana Allah da manzon shi zama a ciki. To albarkan karanta Alqur'ani ga ya wanke ta ta yi tas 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 tas. Albarkan karanta Alqur'ani ga ya zamanto me dukkan wani ciwo da ke cikin kafan zuciya Ubangijin Allah ya magance mu da shi. Shine wani musabi wata ke cewa mai wai: "Hassin qulubana min al-awhami wa ayyid al-afhama bil ilhami, najjini simar al-ilmi wal imani wa natahalla suhub al-ihsani." Hal ya kai mu zuwa ga isri bi ruhil abd kulla laylin wa taksil ardiyat at-takmili. Hal ya kai mu ga masayi kammilu haqqan kammil al-aqrana bi kazan nisaa wal wildana. Allah ya yi muna cika na gamon katari da ya zamanto duka inda mazajen Allah suka sa kafa, ya zamanto mu ma Allah ya muna wannan ado ya cika mu, mun zamo masu kusantan makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ko har ila yau muna roko dukkan wani gwagwarmaya na tashin hankali, wani fitintunun da ya zamanto yana nan, muna roko Ubangijin Allah ya kiyaye mu da shi. Kamar yadda Alkur'ani ke cewa: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tufarriqu." Mu duka mu tattaru mu kama igiyan Allah, kada mu rarrabu. Mu duka ko mu tattaru, hadisi na cewa: "Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Mu taimaka ma junan nakin mu kan tsoron Allah da bin Allah a cikin aikin aikata Allah da neman kuɓuta kuma wurin Allah. Mu taimaka, kada mu taimaka ma junan nakinmu kan saba ma Allah da rashin tsoron Allah. Kowane lokaci a same mu tsoron Allah ya cika, ya inganta, don Allah kuma saboda Allah. Manya waɗanda suke sarakunanmu, malumanmu, shehannanmu, ubanninmu, muna roko ku ji tausanmu saboda Allah. Ku fito ku saya sayin daka, iko da sunan da Allah ya sa muku da rigan da Allah ya sa muku. Ku zare takobi, ku yi yaki, ku tabbatar da gaskiya gaskiya ne. Ku yi yaki, ku kori karya karya ne. In ya sake, ya sake ya zama gaskiya. Amma in bai sakewa, to haza firaqu baini wa bainak. Kuma dukkan babba muna roko don Allah, don Annabi, ka gwada manyancinka, don babba girma ne na Allah, siffa ne na Allah. Kada ka ji tsoron wai cinka ko shanka, kada ka ji tsoron talauci. Talauci na lahira yana jiran mu. Kan da ka ce kamar me kana jin tsoron talauci nan duniya, saboda shi me za ka sake hanyar Allah ka kama harkan duniyanci wai don ka cika da abin da kake so, to billahi allazi la ilaha illa, talaucin da ke lahira yana jiran ka yafi ƙarfin wanda ke duniya. Haka kuma kan da ka zamanto me za ka guji Wai don arziki da wadatan da zaka samu da mai kwamacalan duniya, wai saboda shi zaka bi son zuciya, wai saboda ka tara wannan, wayyo kaitonka. Ga dukiya da arziki da wadata yana lahira yana jiranmu. Mu kama gaskiya don Allah saboda Allah. Ba wadatacce shi Allah, ba mai wadatawa don shi Allah, ba wanda ya isa ya yi ma bawa ya samu ya cika da burinsa sai Allah. Sa'annan mu muridai na Shehu Ahmad Tijani, muridai na Maulana Musayibul Waqti, ya zama to ba mu da wani abin tsoro, abin shakka shi Allah. Ba mu da wani abin so, abin ƙauna shi Muhammadu Rasulullahi. Fatin mu biyu ne, kuma mun riga mun vote ma mun vote party biyu duka. Ballot paper mun riga mun ba masu shi abin shi. To sai duk wani abin da za mu sa cikin zuciyarmu ya zai muna wani mai yana kai kawo, yana zai muna waswasi, mu yi ƙoƙari mu kakkabe shi albarkan Alkur'ani, Allah da manzon shi da Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijani, Muhammadu Rasulullahi, su sa muna linzamin shirya, su ja mu zuwa ga siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alaihim, ya raba mu da ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Muna roko kuma Allah ya yassare muna rayuwanmu, mu nasu don Allah saboda Allah, mu ji tausayin junan mu, mu ji tausayin kanmu, mu ji tausayin ranar fitar ranmu, mu ji tausayin ranar gamuwanmu da Allah. Yau hayaniyan da ake yin ga duka, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kuma Allah fa yana da kowa. In takamanka girman kai, hey, Allah yana da takadarai masu girman kai da suka fi ka. Dama da me shi ne mai girman kan da ya fi kowa. In takamanka sharri, da Allah shi ne khairul makirina. To sai shi duk wani abin da kake yi duka, shi ne Shehu ke cewa me wai batticcin almutadina zalimina wal mufsidina al munkirina al makirina yanharhum turran sihamu makrihim, ya ce kama tahillu niyyata su'i bihim. Don Allah, don Annabi, mu ji tausayi, mu sauko da kanmu kasa, mu zamanto masu tawadu'i don Allah saboda Allah. Mu yi ƙoƙari duk hanyar da za mu bi mu hada kanunmu, mu bar dukkan wani surutun banza. Komin shehantan mutum, komin rawanin mutum, in da ya je gaya maka abin da ya saba ma Allah da manzon shi, ka ce mishi a sauka lafiya. Wallahi ka gaya mai a sauka lafiya. Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas yana ce mishi, yana mai ce muna dukkan wani abin da muka gani an ce yayi ko an ce ya faɗi, ya ce mu zibi ya shi kan mizani na Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan ba mu dace da shi ba mun gani, ya ce to mu wurgi da shi. Amma in zancen ya tabbata shi ya faɗi, in kai baka gani ba, ajiye. An samu wanda ya zamanto kololuwan shi da zurfin shi da tafiyan shi a cikin Allah, ya ga wannan cikin mai Allah ya ce, Annabi ya ce, ya yi maka bayani kuma da zaka gamsu. To saboda shi, alhamdulillahi rabbil alamina, ba za mu dame ku da yawan surutai ba, ba da sannu ba da ba muna kare saukar Alkur'ani ga za mu nemi ɗaya daga cikin limamanmu waɗanda ke nan malumanmu su karanta mana hutuba. Imamunmu wanda yake shine Risalatul Faila, iya gwargwadon saƙon da yake da muke da shi, kun ji shi a bakin shi, ya yi ma jama'a, ya gode ma jama'a dukkan kuma sarakunanmu da kuka zo kuka bar harkokin ku kuma ya gode muku addu'an da kenan a yi alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ba kowa dama ya je ya kama harkan gabansa alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani riba da za mu ci cikin wannan taro a ce me mu wayi gari mu duka ba mu ganin wani da aibi, kowa in mun cire ido muna ganin shi Annabi Muhammad. In ka duba dan uwanka ka gan shi Annabi Muhammad, in ya duba kai ganka Annabi Muhammad. In ka duba su ka gan su Shehu Tijjani, in sun dubo ku su gan ku Shehu na Ahmad Tijjani. In kun duba ta ku ganta mai Maulana Musa Ibn Waqt Alhaji Ibrahim Yes, in ta dubo ku ta gan ku shi Maulana Musa Ibrahim Alhaji Ibrahim Yes. In kun gan su ga su can zuwa Maulana Musa Ibrahim Ahmad Mai Kano, in kun an gan mu ga mu nan zuwa Maulana Musa Ibrahim Ahmad Mai Kano. Mu duka mun tattaru, ba kowa ba komi she la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mu tafi wurin Allah, mu kuma mu kare kuma ga Allah. Da saboda shi za mu fara tilawan Alkur'anin mu kamar al'ada yadda muka saba, muna buɗe shi ne kamar tsarin yadda muke buɗe wa hailala na ranar Juma'a. Shine mun fara da auzu billahi minash shaitanir rajim. A'uzu nan mu sada shi da basmala, basmalan nan kuma tun bai yanke ba mu sada shi da hamdala tukuna hal mu kai wala dalina amina. Muna kare wala dalina amin Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa hayyul qayyum uku, salatul fati uku, tukuna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sha ai shiru a saulara wanda je muna iftahi na karatilawan alqur'ani. Kun ji ya faro kuma daga Fatiha har ya kai zuwa Muflihuna. Kuna kowa alqur'ani da ke hannun shekaranta dan kankanin sako na hadiyan da ke ciki, kowa ya buɗe naka ne. Maulan mu Shehu Ibrahim ya baka hadiyan ka ne. Allah ya yi ma kowa arziki. Ga zuwan Kaula ya kai kuma Allah ma kowa dalili. Zuwan Fas ya kai, Allah ma kowa dalili. Ubangijin Allah ya biya bukatun kowa alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu dukan mu gama baki baki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي، أعوذ بالله من، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى
الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.